Nake. Saboda wata za ga mijinta ba abin da ya rasa, ba abin da za ki ce wai yau ya rasa da zai kasa yi wa matar shi. Amma so da tsabagen bala'i da jaraba na namu mata, da aurenki sai ki je kina bin wani ƙato can waje. Wata fa haka fa take zuwa fa ta je ta aikata da ƙanin miji bai santa ba, irin suna zama wani gari su dawo su yi wannan. Wata ma in mahaifinta na yi haka suke zuwa su jami. So da tsabagen bala'i da jarabar rayuwa. Mijinki ya tafiya ya barki a gida. Kina da 'yar cikinki, saboda tsabagen bala'in ki ɗauko wani gardi ki kawo shi gidanki ya kwanta da ke. Ki je ki cire mishi wannan cikin. Ki je ki ta miƙa ma wani can ƙato yana ɗiban kayan banza ya ƙara gaba ya baki a nan. Baki tunanin ɗan da kika cire domin ki biya ma kanki buƙata ran da ya tashi. Domin ranar gobe kiyama sai an muku hisabi tsakanin ke da ɗan nan naki. Amma wasu matan ba sa ganewa. Wata ma za ta ce ma cabɗi, ni da in ma yarda da shi cabɗi, ai gwara na yarda da wancan saboda yana min duk abin da nake so. Wata ce su ta fi son jarumi haziki wanda zai biya mata buƙatanta da kyau. Ba a nan take ba. Ki duba abin da kike kanki ne, ba wai wani abu da za ki duba ba. Wata fa da aurenta fa, ku ji fa wani jaraba aure. Ki je kina bin wani can waje, wani fa can waje. Akwai wasu da suka yi kalan wannan abu. Ƙawayen da ƙawa. Sai kuma wannan tana bin mijin wannan, wannan tana bin mijin wannan. Kun ga ƙawaye suna bin mazajen ƙawayensu domin su samu abin da suke buƙata. Har sai da suka rikitan musu da ƙwaƙwalwa. Suka zo suka samu abin da suke so akan mazajen. Daga ƙarshe asiri ya toni, waye da jin kunya, mazajen ko su? Su matan, saboda yanzu mata wallahi tallahi kuna jan mana zagi. Ba kaɗan ba. Kuna jan mana zagi.